Mai sauraro, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki a kan mita 88.5 da laifin Muryar Zamani daga shalkwatar hukumar Hizba, ɗauke da ci gaban rahoton da muka kawa mai sauraro a baya na yadda dakarun hukumar Hizbar suka baje kolin wasu kinkima kinkiman sifiku da sauran kayan kiɗa na sauti, har da manya-manyan janareto na samar da hasken wutar lantarki, wanda ake zargin kayan kiɗan DJ ne hukumar ta tattaro a wani guri da ake zargin an yi abin ba bisa ka'ida ba. To zuwa yanzu dai bincike ya yi bincike, ashe ma wannan kayan kiɗan dijan na wasu masu kiɗan DJ ne da aka yi zargin sun bi 'yan takutaha a ƙarshen mako. Sha'irai da mawaƙa suna yaban ma'aiki, su kuma sun sa waƙar a sosa suna ta faman girgizawa, wai bayan su ya nemi su ciwo, wani ɗan abu ne musu yawo. Don haka aka ankarar da dakarun hukumar Hizbar, ita kuma ta yi oba-oba tsakanin jami'anta da suke wannan guri, suka bi wannan masu kiɗan DJ da waƙar asosa a yayin bikin takuta, suka tarkato su da su da kayan kiɗan nasu. Har ma kuma mun samu damar zantawa da mataimakin babban kwamandan hukumar Hizbar akan ayyukan yau da kullum, Malam Shehu Tasu Ishaq, akan wannan batu.
Sunana Shehu Tasu Ishaq, muƙaddashin babban kwamandan Hisba ɓangaren ayyukan yau da kullum.
Akwai batun takuta ranar sunar haihuwar ma'aiki da aka gudanar a ƙarshen mako, kuma wannan hukuma taku ta Hizba a iya cewa tana da ruwa da tsaki tunda harka ce ta addini. Wani rawa kuka taka a jiya?
To alhamdulillahi, kusan hukumar Hisba ta taka rawa wadda take mai kyau wajen ganin cewar an tsabtace wannan biki daga abubuwan da ba su kamata ba. Alhamdulillahi, al'ummar jihar Kano duk shekara kusan tale-tale ana yin bukukuwa da sunan wato murnar zagayowar watan haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma bikin nan na takutaha biki ne wanda yake gadajje na al'ada. Abubuwa da dama sun shigo masa wanda suke sun saba da koyarwar addinin musulunci. Yana daga ciki abubuwan da ake yi na hawa dutsen dala da abubuwa na caca da abubuwa na wanda ba abin da za su kawo sai fushin Ubangiji. To wannan ta sa kuma yanzu ga zamani ya zo, bayan wannan ma ana yin zagaye da makarantun islamiyu, mawaƙan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa yana fitowa ya nuna murnarsa. To shi daman addinin musulunci bai hana biki ba, amma yana da ƙa'idoji da sharuɗa wanda su ake tafiya a kansu. In za ka yi biki za ka cakuɗa maza da mata, to wannan bikin ya zama laifi. Domin akwai abin da ake faɗa a wato usulu a ce fasidin ligairi, abu ne mai kyau amma kuma wani abu ya zo ya ɓata shi. To idan za ka yi maulidi ka cakuɗa maza da mata, to abu ya zama haramun. Idan za ka yi maulidi kai shigar mace ta yi shigar maza, shi ma ta aikata haramci. Idan namiji ya shigar mata, shi ma haka. Wannan ya sa hukumar Hisba ta ga ana neman a sauka daga cikin layin wato murnar wannan biki zuwa kuma abubuwa na holewa, na yin tabarruji da abubuwa wanda yake a dalilin wannan gwanda a ce amma daina gaba ɗaya. Wannan ta sa muka ga to ya kamata dakarunmu, akalla mun yi deploying ma'aikata sama da 500 wanda suka fito a ko'ina a titunan jihar Kano. Duk yaron da aka gani ya yi shigar banza ko ya yi kitso ko ya yi wani ciko ko irin abubuwan da ake yi na rashin kirki da sallah, to sai a gyara wannan yaron. Ko kuma a ga mace ta yi wata shigar da bata dace ba, sai a gyara mata. Ko a ga wata makaranta sun taho da 'yan mata ana raye-raye, to shi ma sai a gyara musu. To wannan shine abin da muka yi, kuma shine wanda abin da za mu ci gaba da yi. Kuma lallai ne dukkan al'ummar musulmi su sani cewa babu abin da ya kamata kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na murnar zagayowar haihuwarsa sama da kai biyayya da irin abin da yake yi. Amma idan ya zamana da sunan kana murna da shi kuma ka saba mishi, to wannan wace irin murna ce?
Ga wasu lodin kayayyakin kaɗe-kaɗen DJ amma rubuta a jikin lasifiƙoƙin da manyan janareto har da mota guda. A kuma rahotanni suna bayanin cewa kun samo su ne sun saka waƙoƙi har da irin su asusa da wasu abubuwa, sun sa kayan mata suna ta abin da ake ganin.
To kaga wannan shine abubuwan da muke faɗa, kuma wannan aiki ne na al'ummar musulmi gaba ɗaya, malamansu da waɗanda ba malamansu ba, domin abu mai kyau da abin da ya dace kowa ya san shi. Ba dalilin da za a zo ana harka ta addini kuma a yi kiɗan asosa. Me ya haɗa asosa da addini? Ai abin da muka sani a maulidin haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, zikiri, karatun alƙur'ani, yaban manzo Allah, karanta tarihinsa, yi masa salati, wannan shine abin nan. Duk abin da ba wannan ba to baya cikin harkar maulidi. Waɗannan abubuwa su ne maulidi, kuma a ciyar, a shayar, a yi sadaka, a yi zumunci, duk waɗannan su ne koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma su ne ake yi. Wanda ya shigo da wani abu wanda ba wannan ba, to shi kuma za a mayar masa kuma daidai yadda ya yi. Wanda ya ciza a ciza, wanda kuma ya yi sama-sama shi ma a yi abin nan daidai yadda dai zai zama ba zai ƙara ba.
Bayanai sun nuna cewa jami'an 'yan sanda DPO guda ne ma ya kira jami'an ku duba da yadda abin ya ɗau hankalinsa don ku kawo agaji.
Na'am. To daman alhamdulillah kusan zan iya cewa a wannan karo ga yadda muka samu rahotanni kuma muka gani, Hisba ta fito gaba ɗaya, kuma jami'an 'yan sanda na dukkan wato gaɓoɓin wuraren da aka wuce kowa mun ga irin rawar da ya bayar, domin daman abu ne na al'ummar musulmi gaba ɗaya. Haka 'yan bijilanti su ma sun fito sun ba da gudunmawa, kuma muna fata gudunmuwar da muka fi buƙata shine ta su masu bikin su yi abin da ya dace. In suka yi abin da ya dace to shikenan mun huta, su ma kuma za su yi abin cikin walwala da jin daɗi.
Mutum nawa kuka kamo yanzu da kayan kiɗa kamar adadi na?
To yanzu ga su nan dai ana ƙoƙarin tantance su da ƙididdige su. Akwai ofisoshinmu da suke gyaffa wanda rahotanninsu ba su zo ba. Daga sanda alƙalimman suka haɗu to kuma za a sanar da ku in Allah ya Mataki na gaba shine wato farko abin da muke yi nasiha da jan hankali, domin wani bi a zaton shi cewar ya zo ya yi ihu ma to shi a wajen shi ya yi maulidi.
Ina mataki na gaba?
To dole a nuna masa wannan abun ba daidai ba ne ba, ya bar abin da yake ba daidai ba zuwa abin da yake daidai. Domin kai sakin fuska ma a gidanka ka kyautata ce ba ne, ai maulidi ne.
A uwar gida ma an ta ci kaji ta?
A ƙwarai da gaske, ai saboda manzo Allah duk abin da kai na alheri ai maulidi ne. Kwarai da gaske.
To yanzu a zauna
Amma kai abin tsiya kuma to a irin wannan Allah subhanahu wataala baya bari a danganta wa manzo Allah abin da bai dace ba, ba zai bari ba. Kuma alhamdulillah hukumar Hizba za ta sa kafar wando ɗaya da wanda duk aka samu yana fakewa da wannan sabga ta maulidi yana abin da bai dace ba.
To su ma dai wasu daga cikin waɗanda ake zargi da wannan aikin kayan kiɗan DJ da waƙar asosa a lokacin bikin takuta a lokacin da sha'irai suke ta yaban ma'aiki, mun samu damar zantawa da guda biyu daga cikinsu, har ma ɗaya yake cewa wa'azin da hukumar Hizba ta masa ya shige shi kuma ya ratsa shi, don haka a shekara mai zuwa idan Allah ya kai mu zai yi ƙoƙari ya koyo waƙa ne ma ya fito a cikin sha'irai ba a masu waƙar asosa a yayin takuta har ba. Kun karɓo nasihar da aka yi muku?
Eh, gaskiya mun karɓi nasihar da aka yi mana. In Allah da ba mu ƙara irin wannan ba.
Wataƙila a takuta mai zuwa za a fito?
A in Allah da za mu fito, amma ba irin wannan za mu ba.
Da yaya za ku fito in Allah ya kai mu gaba?
Tawagan masu yabo.
Ok, a ita za ku fito?
Eh.
An daina asosar?
Eh, an daina, ai ba mu muka sa ba ma.
To, wasu waye, wasu ne suka sa?
Eh, wasu ne suka sa da.
To, ku me kuka saka?
Mu dai kawai waƙoƙi muka sa da ba kiɗa da haka.
Ok, shi ma na 'yan nana?
A ba na 'yan nanaye ba ne ba.
Wa ya ɗaura zani?
A ba a tawagan mu ba ne ba.
To na gane. Su wa'azin da aka yi muku yanzu kun karɓi nasihar ko kuma dai a'a da saura?
Eh.
Wa'azin da aka yi muku kun karɓi nasihar?
A mun karɓa mana.
Na gane. To gaba za a sake dawowa ko kuma a'a canja salo za a yi ko an haƙura ma?
An haƙura kawai.
Wata takuta amma ba za a fito ba?
Eh.
Me yasa?
Kawai. Saboda a zauna lafiya.
To ba za a haƙura da asosar ba ne in dai an fito sai an yi?
Kawai za a kiyaye.
Ita asosar an daina?
Shi yasa na ce ma za a kiyaye ai.
To Allah ya kiyaye.
Amin.
Waye ya sa murjani? An ce da mai atamfa.
Eh to, wallahi ba mu sani ba.
Dangane da zarge-zargen da suke, haka ne ko ba haka ba ne?
Ba haka ba ne.
Me cikakken sunan malamin ma a farko tukunna?
Sunana Malam Bello Adewale.
Menene gaskiyar korafin da suke yi na batun caca kala-kala?
Wannan korafi ba caca ba ne, lottery ne.
To.
Lottery ne, ko muna da takardu daga federal government wani ya ba mu dama ko ina a garin Nigeria. Kuma a nan Kano muna yi shi ba neman rigima, muna da takardu wani ya ba mu daga Commerce Industry. Mun yi registration akan business dinmu. Kuma duk ina shaguna muna biya local government na haraji local government, haraji na Kano State Internal Revenue. Kuma muna yi sana'a mu akan doka. Waye doka mu? Doka mu ya fara daga wuri sai zo sana'a da mu daga shekara 18 zuwa sama. Ba mu yonda yara kanana, ba mu yonda ko wani ba san ba shi da hankali, ba mu yarda da su. Ka fahimta? Amma wannan abun su faru sun sa shi korafi akan cewa caca ne, mu tashi kaza kaza kaza. Mu ba neman rigima, ba rigima mun zo ba. Kuma mun gaya mun a shugaba Isban na ce mu ba riga rigima. Mun zo duk wani ne an ka korafi a wurin mu cewa ga abun nan faru a wuri kaza, sai mun je wuri.
To daga bisani hukumar ta Hizbar dai ta bakin mataimakin babban kwamandan hukumar akan ayyukan yau da kullum Shehu Tasiu Ishaq ta lashe takobin cewar ba za ta saurarawa dukkanin waɗanda suke ɓata wannan wato ainihin bikin Takutaha ba ta ɗaga musu ƙafa ba, za ta ci gaba da fitowa domin kuwa shekara mai zuwa idan Allah ya kai mu da lafiya za ta sake fitowa da dakarunta don ganin ta tsaftace abubuwan an yi su kamar yadda shari'ar musulunci ta tanada. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki a kan mita 88.5 Dala FM muryar zamani.